Dalilina na zaɓin wannan sana'a ta kasance sana'a ce wadda na tashi na gani babana yana yin ta, na tashi a cikin ta ne kwa, shi yasa na kama ta nima na riƙe ta. Aƙalla na kai shekara 15 a cikin wannan sana'a. Gaskiya ribar da na ci a cikin wannan sana'a ba ta misaltuwa. Ta taimaka min da dama a cikin fanni daban-daban na rayuwa kwa. Ita ce jigo ma na samun nasara a cikin karatuna. Gaskiya akalla mutanen da na koya ma wannan sana'ar sun kai kamar mutum huɗu, banda a wanda yanzu muna tare da su muna aikin tare. Ya kasance kayan aikin da muke aiki da su kayan aiki ne na da, kamar kayan aiki ne wanda sun kasance tun na da ne ba na zamani ba. Shine kalubalen da muke cin karo da shi, don saboda a yau akwai aikin da ya kasance da kayan zamani ne kamata a yi su. To gaskiya saƙona zuwa ga matasa ɗalibai 'yan uwana su karatu kuma su tashi hallo su yi aiki kwa. Kai kasance karatun kaɗai mutum zai tsaya. Ka yi karatun kuma ka zo ka yi aikin hallo, don saboda aikin zai taimaka ma na ci gaba don samun nasara a cikin karatun naka kwa. So ya kasance baya ta da za ta zo su ma su riƙe shi, don saboda a cikin shi akwai amfani mai yawa. Haka ne zan iya bari in je ni aiki na gwamnati, amma jin da wannan zan kasance ina nan don saboda ya kasance jigo ne na rayuwata, ya kasance wani abu ne wanda ba zan iya taɓa manta da shi ba. In mi na zama zai kasance wajen yana nan kuma zan zo hallo zan iya yin aiki a cikin shi.